ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke kawo muku tattaunawa akan abin da ya shafi sanin Ahlul Baita alaihimussalam a cikin makarantu biyu, wato na Shi'a da kuma Sunna. To a yau ma kamar kowane lokaci muna tare da babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad, wanda ya zo domin ci gaba da wannan shiri a wannan rana mai albarka. A karmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa, malam.
Barka mu juna, Malam Anas.
Insha Allah za mu ɗan je mu dawo sai mu zo mu fara. Masu kallon mu, ku kasance da mu bayan ɗan wannan hutu kaɗan da za mu je yanzu mu dawo domin shiryawa da kuma fara shi wannan shiri mai albarka.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka. Insha Allah zan tura ku zuwa ga malam domin mu fara shiri mai albarka. A karmakalla, barka da zuwa mujaddadan. Zan so in yi tambaya insha Allah akan abin da ya gabata wancan sati din, cewa satin da ya gabata kun yi mana bayani, kun kawo mana hadisai daban-daban akan matsayi na Sayyida, wato Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. To zan so a cikin abubuwan da kuka faɗa mana wancan sati ɗin in yi wasu 'yan tambayoyi, kamar wanda kuka kawo cewa afdalu nisa'i ahlil janna, da kuma hadisin da kuka kawo cewa hasbuka min nisa'il alamina arba'a, da kuma sayyidatu nisa'i, yani to wannan ita afdaliya din wannan da aka ce afdalu, da kuma aka ce hasbuka minan nisa, da kuma ita sayyida da aka ce sayyidatu nisa'i ahlil janna ko nisa'il alamin, to wannan wani iri ne, nau'i ne na jago na siyada da aka ce sayyida, da kuma ita kanta afdaliya din da wannan hasbuka din, me suke nufi a cikin su wannan hadisai masu albarka?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taufiki cikin abin da za mu bi da kuma muwafaka wanda daga wurin shi ne muke nema. Kamar yadda ka yi magana kuma muka yi magana a satin da ya gabata na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana wasu mata guda huɗu waɗanda su ya kira da shugabanni a nan duniya na matan duk duniya, kuma ya kira su da shugabanni a aljanna.
A aljanna, na'am.
Wato su shugabanni ne a duniya, a gidan duniya, kuma su shugabanni ne a gidan aljanna. In ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ƙoƙarin nuna ma mutane waɗannan mata ɗin da ya ambata su wane ne. Bancin ya kawo su su huɗu, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ban mu ba haka nan, sai da ya aza mana ya ce mana da Asiya da Maryam da Khadija da Zahra salamullahi alaihim.
Na'am.
Waɗannan mataye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da kalma ta nan gidan duniya, sannan ya yi amfani da kalma aljanna.
Da kuma ya kira su da shugabanni. Malam, kasantuwarsu shugabanni, malamai suna magana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan magana da wato bambanci tsakanin wannan kalma ta da ya tashi magana ta gidan aljanna, sai ya ce afdalun nisa a aljanna. Nan kuma sai ya amfani da dunaka ko hasbuka a nan gidan duniya.
Duniya kenan, na'am.
Suna magana, malamai suna magana cewa abin da ke faruwa shine akan wannan bambancin da kuma wannan siyada din da muke da ita. Kafin zo kan siyada, shine cewa a nan gidan duniya gida ne wanda yake tattara mukamai, imma ko ta fuskacin mulki ko ta fuskacin siyasa ko ta fuskacin nasaba. Wancan ɗan ɗan wane ne, ila a ce ɗan ɗan sarki wane misali, ko ɗan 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 siyasa wane, ko ɗan ɗan mai kuɗi wane, ko ɗan ɗan shugaba wane. A nan gidan duniya nasaba duk tana kama da irin waɗannan mukamai ko shugabanci, suna kama da irin wannan gefen ne.
Na'am, ta waɗannan hanyoyin da kuka faɗa.
Ta waɗannan hanyoyin, ko ta hanyar kuɗi, ko ta hanyar mulki, ko kuma ta hanyar nasaba.
Nasaba, na'am.
Waɗannan abubuwan a nan gidan duniya, ko ta hanyar karatu ko malinta, waɗannan abubuwan suke tattaruwa su ɗaga mutum a nan gidan duniya. Amma a lahira ba haka ba ne. A lahira Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'anin shi mai girma yana ce mana inna akramakum indallah atqakum. Wato a gidan lahira babu wani wanda zai fi kowa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala sai wanda ya fi kowa taƙawa. A cikin wannan hadisi, maganan ma'aiki mai tsira da aminci, za mu ɗauki natija na cewa waɗannan matan a nan gidan duniya sun fi kowa ta kowane janibi. A lahira sun fi kowa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kasantuwarsu sun fi kowa taƙawa. Shi yasa a lahira sai suka zama su ne sai manzon Allah ya amfani da afdaliya, afdalun nisa. Saboda inna akramakum indallahi atqakum da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da ita. Amma magana shugabanci ko siyada ɗin nan da kai magana, Malam Anas, malamai sun magana cewa muna da siyadojin nan kamar kashi uku. Akwai siyada wadda ake ce ma siyada ijtima'iyya. Wato ita wannan siyada ita ce wacce kamar yadda muka yi magana ta mulki ko ta siyasa ko ta wani abu makamancin haka. Mutum ya zama shugaba ko su zama shugabanni a cikin mutane ta fuskacin mutane.
Cikin mutane na
Muna da siyada ita ma siyasiya, wato lokacin da mutum ya zama mai matsayi na siyasa. Wannan siyada ta ijtima'iyya kamar shugaban kabila misali, kaga ya bambanta da siyada siyasiya.
Ƙwarai da gaske.
Shugaban kabila duk yana cikin wannan siyada ko shugabanci na ijtima'iyya. Amma siyasiya kuma shugabanci ne wanda misali mukami ne, mutum zai tsaya takara ko wani abu makamancin haka, siyasa ce za ta kai shi a wannan gefe. Sannan muna da siyada wacce take siyada fiqhiyya, wadda a fiqhu, musamman fiqhun makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wannan siyada ta fiqhu fiqhiyya da muke kira, ita ce za a ce za a ba mutum wannan sayyidi ne, wato mutumin ko sharifi ne a tabirin mutanenmu, wanda nasabar shi take tukewa zuwa ga Banu Hashim. Mutane ne waɗanda ake ba khumusi. Wannan ita ce siyada fiqhiyya.
Fiqhiyya, na'am.
To a nan, Mala Anas, idan muka ce Annabi Ibrahim, wato a maganar shugabanci da muke magana, duka waɗannan siyadojin nan guda uku da muka yi magana ba su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nufi a wancan gefen da ya magana na waɗancan matan shugabanni ba ne a gidan duniya da aljanna.
Na'am na'am
A nan idan muka ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi shaikhul anbiya ne, wannan muna nufin shi Dattijo muke nufi na annabawa? A'a. Idan muka ce Annabi Ibrahim shi shugaban masu tauhidi ne, da me muke nufi? A nan muna nufin Annabi Ibrahim alaihi salam ya taka wani mataki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala wanda babu wani wanda ya taka shi a cikin annabawa in kai da khatimul anbiya.
Na'am.
Idan aka ce Annabi Ibrahim alaihi salam ya taka waɗannan matakai, ya taka waɗannan matakai ne a bisa wace hanya? A bisa tsantsagwaron kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya kai shi cikin ulul azm,
Shi Annabi Ibrahim.
shi Annabi Ibrahim. To lokacin da aka ce khatam al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne shugaba ko sayyidul ulul azm, shugaban annabawa, kuma ma annabawan ulul azm, mafi ɗaukaka daga cikin annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Me ake nufi? Wato khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taka wani mataki wanda babu wani wanda ya taɓa taka shi a cikin duk wata halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wannan daga cikin shugabanci da muke magana,
Ita siyada na
wannan siyada ɗin da ake magana.
Na'am.
Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana akan waɗannan matan, ya ce waɗannan mata su shugabanni ne na dukkan matan duniya baki ɗaya, to ma'aikin Allah yana nufin waɗannan mutanen sun taka wata marhala wacce babu wata mace da ta taka wannan marhala ɗin a dukkan halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine shugabanci da manzon Allah ke nufi. Kenan babu wata mace, duk macen da bata shiga cikin waɗannan huɗun ba, to ba za a taɓa muƙayasa su ko a gwama su da waɗannan matan ba.
Guda hudun wannan.
Guda huɗu. Wato duk wata mace da manzon Allah bai kama sunanta cikin waɗannan hudun ba, to ba ta cikin waɗannan mata, ita tana cikin masu neman dace.
Guda hudun ba, na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine a taƙaice da muke magana kan wannan siyada da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana kan waɗannan mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kasantuwar Annabi Ibrahim, kasantuwar Shaikhul Anbiya, da kasantuwar shi cikin ulul azmi, cikin manya-manyan annabawa, da kasantuwar khatam Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kasantuwar shi shugaban annabawa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ga inda abin da ya kai su wannan mataki. Mataki ne suka taka suka kai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba su wannan mukami wanda bai taɓa ba wani irin shi ba. Wannan shi ya sanya ba za ka taɓa zuwa ka yi muƙayasa Sayyida Khadija ma ba za ka iya muƙayasa ta a cikin matan manzon Allah da wata ba.
Sallallahu alaihi
Ba zai taɓa yiwa yau ka ɗauko wata ba daga cikin matan manzon Allah ka ce daidai suke da Khadija ko amine ne. To ina ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
wasallam. Da kyau.
Wato Sayyida Khadija ita ce mafificiyar mata na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na ma'aiki.
Daga ita babu wata ko kaɗan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ita Zahra shugaba ce ga mahaifiyarta.
Na'am.
Kila mutum zai magana cewa me yasa muke faɗin haka. Insha Allahul azim idan masu kallo ba su yi sauri ba, a hankali a hankali za mu tafi har mu isa inda za mu tabbatar da waɗannan maganganun, Malam Anas.
Na'am, to da kyau.
Na.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
To halau dai dangane da ita shi wancan sati ɗin, tunda an faɗi su waɗannan mata masu albarka manya masu daraja, to a cikinsu akwai Sayyida Maryam alaihassalam, kuma za mu ga ambatanta ya zo da yawa a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am. Haka. Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am. Gaskiya ne. Haka.
To inda zai yi a ce ku yi mana ishara dangane da ita wannan matsayi nata wanda Alkur'ani mai girma ya zo da shi.
Na'am.
Na'am.
Malam Anas, kamar yadda muke magana kowane lokaci, mukan yi ƙoƙari mu ce kamar matsayin Ali Amirul Mu'minin alaihi salam da muka yi magana baya, Na cewa kowane lokaci idan manzon Allah ya magana, maganar shi tana daidai da Alƙur'ani ne. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce matsayin Ali a wurin shi kamar matsayin Haruna ne a wurin Musa, sai mu tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, ya Rasulullah, matsayin Haruna a wurin Musa yaya za mu san shi?
Alaihi wasallam. Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Ya Rasulullah. Mm. Mm. Mhm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam zai ce idan kuna son ku san matsayin Haruna a wurin Musa, ku tafi zuwa ga Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mhm.
Alƙur'ani shine zai muku bayanin matsayin Haruna a wurin Musa.
A wurin Musa. Na'am.
To haka Zahra salamullahi alaiha.
Mhm.
Ƙila idan muka ce ya Rasulallah, wannan matsayi da ka faɗi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, shin bai zo cikin Alƙur'ani ba, ko ya za a yi mu gane shi a cikin Alƙur'ani?
Mm. Mm. Yawwa, a cikin Ƙur'ani. Mm. Mm.
Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya nuna mutum daga cikin matan nan da ya kawo akwai Maryam alaihi salam.
Mm. Mhm. Mhm.
To mu koma cikin Alƙur'ani mu fahimci matsayin Maryam. To idan muka fahimci matsayin Maryam, to a nan za mu gane matsayin Zahra salamullahi alaiha.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Da sauran ma gabaki ɗaya su wanda manzon Allah ya muƙayasa da su.
Wala Allah ƙila ka ce Khadija sunanta bai zo cikin Alƙur'ani ba, ko ka ce mani Asiya ƙila wurin da ya zo ba wani wuri ba ne ko wani abu makamancin, ba sunanta aka ambata ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Kuma shi ma ba sunan aka ambata ba.
Amma Sayyida Maryam salamullahi alaiha da matsayi da ɗaukaka da darajarta da komi da komi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin su wurare da dama a cikin Alƙur'ani.
Mm. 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 Alƙur'ani mai girma. Na'am.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar manzanka ya za a yi musan matsayi na Sayyida Maryam salamullahi alaiha.
Mm.
A yau Malam Anas za mu ɗan yi rairaye, za mu rairaye, mu ɗan yi kulasa kulasa kulasa, wato mu rairaya cikin rairaya a matsayin anawil ko title in ji bature, kafin mu zo mu shiga bahasinmu kan waɗannan abubuwan da za mu faɗi.
Mhm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Abu na farko daga ciki, matsayin Sayyida Maryam a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya kira ta da Siddiƙa.
Mm. Mhm. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Maryam da Siddiƙa daga cikin matsayinta a cikin Alƙur'ani.
Mm. Na'am. Mm.
Idan Maryam ta kasance Siddiƙa, Malam Anas,
Mm.
to Sayyida Zahra ta fi ta.
Ƙwarai.
Siddiƙancin Zahra salamullahi alaiha ya fi na Maryam.
Salamu alaikum. Mm. Mm.
Ƙila wani ya ce saboda mi?
Mm.
In ce ka yi haƙuri, za mu zo.
Saboda me? Na'am. Mm. Mhm.
Na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Sayyida Maryam da muhaddatha a cikin Alƙur'ani.
Mm. Mhm. Na'am.
Ko?
Na'am.
Wato cewa mala'ika yana magana da ita.
Na'am, ƙwarai kuwa. Mm.
To tun da ko mala'ika yake magana da Maryam salamullahi alaiha, to mala'ikun da za su zo suna dole su yi magana da Zahra, saboda Zahra ta fi Maryam.
Salamullahi alaiha. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Zahra ta fi Maryam matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Salamullahi.
Kuma mala'ikun da za su zo suna magana da Maryam to sun bambanta da mala'ikun da za su zo suna magana da Zahra.
Mm. Na'am.
Kamar yadda makaranta hadisin da ya gabata sati mai zuwa, aka ce mala'ika ya zo musamman yana gaida manzon Allah ya mashi bishara da Zahra ita ce sayyidatu nisa'il alami da kuma sayyidatu nisa'il afdalun nisa'il janna.
Mm. Alamin. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Na uku, Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin matsayi da ya ambaci Sayyida Maryam alaihi salam ya kira ta da tahira, ita mai tsarki ce.
Mm. Mhm. Mhm.
A wannan tafiya idan ya kasance Maryam salamullahi alaiha ta kasance tsarkinta 99 ne cikin 100, Zahara dole ta kasance 100 ne.
Mhm. Mm.
Kuma ba zai yi Maryam tana da tsarki 100 bisa 100 ba.
Na'am.
In ya kasance 100 bisa 100 ne, to Zahara ina majal ɗinta, ina wurinta yake, ina afdaliya ɗin?
Mm. Mm. Afdaliya ɗin da manzon Allah ya ce afdal ɗin. Mm.
Zahra salamullahi alaiha tana da tsarki 100 bisa 100, babu ko sirki ko ƙwara guda.
Mm. Mm. Masha Allah. Na'am.
Wannan matsayi na uku da ya zo a cikin Alƙur'ani.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara da matsayin Maryam a cikin Alƙur'ani, ya ce mata zaɓaɓɓiya ce a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ita Maryam.
Mm. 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 Mm.
Allah ya zaɓi Maryam.
Mm.
To Zahra, zaɓin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata ya fi na Maryam.
Mm.
Idan Maryam salamullahi alaiha tana da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala 199, Zahra tana da 100 ne daidai.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda ba zai yi kai muƙayasan Maryam da Zahra salamullahi alaihim.
Mm. Da Sayyida Zahra, na'am. Mm.
Daga ciki na biyar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun sanya ta, ita Maryam, da ɗanta a matsayinsa zamo aya.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Na'am.
Da Maryam da ɗanta Annabi Isa salamullahi alaihim, su dukansu sun Allah ya sanya su aya, waje annaha wabnaha aya.
Mm. Na'am. Mhm. Mm. Ayatan. Mm.
Don haka Zahra salamullahi alaiha, Allah ta'ala ya sanya ta aya da 'ya'yanta Hassan da Hussein.
Mm. Mm. Na'am.
Waɗannan daga cikin mukamanta kenan.
Mm.
Na shida, cewa Allah subhanahu wa ta'ala
Mm.
ko inda yake cewa anna Allah taqabbalaha bi qabulin hasanin.
Mhm. Mm. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Mm.
Ko waɗannan sai ce wa ambataha nabatan.
Mm. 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 Na'am.
Daga cikin matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya masai da Maryam.
Mm.
Wannan tsatsan a ina ne aka tsira shi? A cikin tsatsan khatamul anbiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Da ya fito cikin tsatsan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai kuma ya tafi zuwa ga Zahra salamullahi alaiha.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka wancan fataqabbala haɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Maryam, to na Zahra ya bambanta.
Mm. Mm. Na'am.
Na bakwai,
Mm.
ɗanta Annabi Isa salamullahi alaihi da ya kasance a cikin cikinta yana magana da ita.
Mhm. Mm. Na'am.
Annabi Isa ya kasance yana magana da Maryam.
Mm.
Saboda haka Hassan da Hussein sun kasance suna magana da Zahra.
Mm. Mm. Assalamu alaikum.
La aƙalla ko da an naƙalto maka an ce Hassan da Hussein suna magana da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, to ka ansa, saboda matsayinta ya fi na Maryam.
Mm. Mhm. Mm. Wato ba cewa shi wannan ba zai nuna cewa ita tana magana da Sayyida Khadija a ciki ba. Tunda duk abin da kuka faɗa kun faɗa ne akan ita akan kanta Sayyida.
Ba haka ba, banda ita kanta, ai ana magana ɗanta
Na'am. Ɗanta yana mata magana a ciki.
yana magana a ciki. To ɗan ita wannan ɗan Sayyida Zahra salamullahi alaiha yana magana da ita.
Saboda haka ɗan Sayyida Zahara ma. Na'am. Na'am. Na'am.
Hassan da Hussein alaihimussalam
Mm. Mm.
suna magana da Zahra.
Mm.
Malam Anas, na takwas,
Mm.
ta kasance musaddiqa bi kalimatin, ko bi kalimatin wa kanat min alqanitin.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ita Sayyida Zahra salam, Sayyida Maryam.
Mhm.
To don haka Zahra salamullahi alaiha ta hau kuma wa kanat min alqanitin, istimrari ne, yana ci gaba ne.
Na'am. Mhm. Mhm.
Ta kasance tana cikin ƙanitai.
Mm. Mm. Na'am.
Don haka matsayin Zahra salamullahi alaiha, idan Maryam ta hau wannan matsayin, to na Zahra ya linka wannan.
Mm. Mhm. Na'am.
An ba ta ɗa
Mm.
Ya kasance yana magana a cikin tsumman goyo. Ita Sayyida Maryam. Ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ta da ɗa Annabi Isa, yana magana da mutane a cikin tsumman goyo.
Na'am.
Ɗanɗan Sayyida Zahra, Hassan ko Hussein, shi ma zai kasance yana magana ko cikin zuri'arta.
Na'am.
Ko cikin zuri'arta sai an samu wannan wanda yake wannan magana ɗin.
Na'am.
Saboda Zahra ta fi Maryam. ‘Ya'yanta dole su fi ‘ya'yan Maryam.
Na'am.
Ko? Kila wani bawahabi ya ji abin ya buga mashi kai ko wani abu, sai mu ce muna magana da mutane ne waɗanda suke masu fahimta.
Wanda kuma suka san matsayin manzon Allah.
Wanda suka san kima da daraja ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba waɗanda fi qulubihim
Wanda ya san kiman ma'aiki, wannan abun ba zai bashi mamaki ba.
Daga ciki na 10, Mala Anas.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa mala'ika yana zo masayida Maryam a sura ta ɗan adam. Yana bayyana gare ta har su zo su tattauna.
Na'am, ƙwarai da gaske.
To mala'ika yana zo ma Zahra salamullahi alaiha a cikin sura ta ɗan adam.
Na'am. Masha Allah.
Waɗannan daga cikin matsayi guda 10 da muka rairo a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Wanda kuma yake wannan ba ka buƙatar wancan ya ce manzan Allah ya an kawo ruwaya daga manzan Allah ko mursala ce ko da ifiya ce ko wace ce ko wace ce. Wannan Alƙur'ani ne.
Na'am.
Matsayi ne na Sayyida Maryam salamullahi alaiha wanda Alƙur'ani ya kawo mata. To insha Allahul azim su ma za mu zo magana kan waɗannan ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Mu iya tabbatar da waɗannan maganganu.
Yanzu kenan idan muka samu ruwaya ta manzon Allah wadda ta zo sallallahu alaihi wasallam take bayyana waɗannan ma'anonin, to ko da wani ya ce mana da'ifiya ce, Na'am.
Sallallahu alaihi wa take bayyana wannan ma'anonin, kar kai mana inkari. Saboda mi? Idan kai inkari ya nuna cewa baka san matsayin Maryam ba a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Mutum ya jahilci Maryam ko mutum ya jahilci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kasantuwar Zahra a matsayinta na ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kasantuwarta na tsoka daga cikin tsokar jikin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ba ma tsoka ba, tun da Allah subhanahu manzan Allah ya ambace ta da ruhin shi, ta wuce tsoka.
Masha Allah.
Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa wannan baiwar Allah ba ka iya gwama ta ko ka yi muƙayasarta da wani daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala baki ɗaya, ba wai magana matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba.
Na'am. Mata ba. Na'am.
Babu wata mai wannan matsayin, babu wata wadda ta samu, babu wata wadda za ta taɓa kaiwa har gaba da abada wannan matsayi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Na'am.
Na'am, to da kyau. To bayan ita wannan muƙaddima ko kuma wannan anawin da kuka kawo mana, to zan so a ce mu ɗan je kaɗan yanzu mu dawo insha Allah.
Na'am.
Domin mu dawo kuma a ci gaba da wato an yi shimfiɗa yanzu a kuma a ci gaba da shi asalin bahasi ɗin.
Na'am.
Muna godiya sosai, za mu je mu dawo insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, ku kasance tare da mu, za mu je insha Allah kaɗan za mu dawo, ku kasance da mu.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci.